Wannan da na gani ne duk abin a tsorace nake Hajiya, dan Allah ne, dan Allah ki haƙuri Hajiya, dan Allah, dan Allah, dan Allah na tuba.
Bilal kenan. Na san dama za ka yi mamakin ganin tura maka ne. Amma ba wani abu, ba laifi ka ba Bilal. Ka kwantar da hankalinka. Magana ce za mu yi ta a tsani da kai Bilal. Bismillah, tashi ka zauna kan kujera. Kan sama. Zauna kan kujera. Zauna, zauna, zauna. Bilal. Wato dalilin da ya sa na aika ka zo Bilal, wata magana ce mai ƙarfi. Bilal, tun wanda Allah ya sanya ido huɗu da kai, mutuwar san ka ta shiga jiki na Bilal. Na ji duk duniyar nan ba wani ɗa namiji da na ji ya yi mini kamar ka. Bilal, a gaskiya na daɗe ina mafarki a kanka. Ina tunanin ka, ina shauƙin in ganka Bilal. Shi ne dai ƙarshen ƙarshen magana Bilal. Jan Allah Bilal, ka ceci rayuwata. Ina so mu aure da kai.
Hajiya, dan Allah. Hajiya, ki haƙuri dan Allah ki gaya min laifin da ne miki. Ba Hajiya magana aure Hajiya. Ina ki gani a Hajiya kin haife ni. Kuma kin san ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haba Bilal, yanzu na yi kama da wata za ta yi maka wasa? Bilal, ina so ka san cewa a cikin so, a cikin kalma ta soyayya babu maganar tsufa a ciki. Ai so ba ruwan shi da wani ya girme ka. A'a, so gaman jini ne ai. Saboda haka Bilal, ina tabbatar maka da cewa in ka amince da kalmar nan da ne maka ta aure, to ni kuwa da kai da babu kun yanke hurɗa. Kai da babu har abada. Bilal, na yi maka alƙawarin zan baka naira na gugan naira har miliyan 1 tare da mota in ka amince.
To Hajiya, zan je sai in yi tunani akan maganar ki.
To shi kenan, ina fata tunaninka ba zai sauya maka ra'ayinka ba Bilal. Kuma sannan ina fatan za dai ka karɓi abin da na ce zan baka.
Hajiya, ai na gode kuma ko a musulunci Hajiya kin san ba a mai da hannun kyauta baya. Duk wanda ya maka kyauta ka karɓe shi kuma ka yi godiya. Hajiya, na gode da kyautar kuma na yi na'am da wannan kyautar, na gode wallahi.
To na gode Bilal.
Hajiya, thanks for changing my life.
You are welcome.
Thank you very much for changing my life. Thanks for changing my life.
Ha, ina wuni?
Na gajiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ha, Bilal, to bari kira maka ita.
Ai da ki
Dama daga unguwa ba komai yanzu tun da gidan na dawo bari je in dawo ta.
Na gode.
Sannu Bilal.
Na gode.
Bilal kai ne kuwa?
Aminu.
Ha, ikon Allah. To madalla.
A gaida gida.
A'a, Bilal.
You look cute. Kin yi bala'in kyau. Me sirri ne?
Am I dreaming? Ka san an ce daydreaming is a bad habit. Mafarki nake don Allah?
To don me zaki mafarki bacin ni ne zahiri a gaban ki?
Gaya min gaskiya. Ka fara fashi ne?
I don't understand. Fashi kuma? Shikenan mutum ba zai samu wani abin duniya ba ko kuma Allah ya rufa mutum asiri sai dai ya biyo ta hanya illegal wadda za a iya cewa fashi ko kuma kawai ina wannan tsaraba ce da wurin Allah.
Jibe ka fa, kaga Rolex ne fa a hannunka.
So kin san shi kenan. So maybe kina kallon sai nan kenan. Good. Ba wani abu ne, ni dai dama yanzu na dan zo ne dan ɗauke ki for an outing, dan fita ki sha ice cream, Dan je shopping da ke, dan je boutique, ki dan ɗibi abubuwan da ya dace da ke. In je kuma for wasu pedicure abubuwan ki.
Ni Bilal na. Kala ma kake haka.
Sai mai hali. Ke sani ko in bar miki ita? Ni ya lulan gashi ki ƙara.
Ka ga Bilal, a cikin lokaci guda duk ka bi ka canza ba kamar yadda
To Aisha, kuma da akwai wani abu a ƙasa, ai dole ki sani, ke ce kika fi kowa kusanci da ni, dole ki sani.
Ni fa yanzu nake so.
To shi ke. Kamar yadda kike sani, kin san dai cewa dai a ƙone nake da su. To amma abin da zaki duba a nan shi ne gamo ne, gamon kuma sai ne ce zan iya kiransa gamo na arziki. Wato na haɗu da wata rikitacciyar tsohuwar cos, ita a kanta wai so na take. Ni kuma sai binta nake ina tatsa iya abin da zan iya tatsa domin in zo mu dasa wani abu na rayuwa da za mu ci gaba. Kin gane?
Ba ka son ta, to me za ka yi da dukiyanta?
Abin da nake nufi, wannan kuɗin da muke tarawa za mu zo mu yi kuma mu yanzu da wani opportunity da ya zo, zan iya lefe, zan iya ginin gidana, zan iya ko menene wanda za mu zo mu zauna tare da duk duniyar nan. Ba da burin da zan kowace lokaci in ba ki sani ba Aisha. In ma akwai wani abu a nan da ai sabon ranar yamma dare ko ban zo gurin ki ba. So in ke duba wannan zaki dinga duba, sai ki dinga tausaya min ba. Kuma ke kanki kin san ke nake so, matan nan tsohon wannan yana nufin zan aure ta ne? Ba zai yi ba.
Aure? Ka aure ta?
A'a, ba abin da nake nufi, kin gane? So wai idan ni ma na ce zan aure ta, kin ga an yi Aisha, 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 Aisha. Ba. Come back, come back, come back to me.
Hi, Bilal. Bilal, na zo maka da wani albishir ne fa.
Ina jinki, ina jinki.
Bilal, Bilal, na sai maka wani katafaren tun Bilal. Yanzu yaushe ne za mu saka ranar auren namu, Bilal? Ka gani ina so in shirya katafaren party da za a ci a sha wanda ba a taɓa yi a cikin jihar nan ba. Zan gayyato matan shugabannin ƙasashen waje, zan gayyato su Cidi, zan gayyato duk wani wanda ka sani.
Dala, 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 dan Allah ki miki ba da so, haba da so, haba da so. Ya kike so in yi ne? In fasa ganin ne ko in fita ba gidan? Ina kallo kin ta kura mun in fita ne ba gidan? Haba.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Sha ruwan sanyi, Bilal, sha ruwan sanyi. Idan ka gama kallon, ina ciki.
Iska kawai sai wani halin da kayan kayan ki.
Sannan ka lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya.
Mun zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya yara.
Hajiya, ai mun je gida ne sai aka ce min ba ki gida amma kina nan, shi ne muka ce to bari mu zo mu same ki a nan ɗin.
Eh, gaskiya ne kam. Yanzu ban cika zama a gidana sosai ba.
Na sarki.
Na fi yawan tahowa nan guest house saboda can gidan su tsigi su Yakubu to ita suna damuna da 'yan ɗauke-ɗauke in ba na nan.
Na sarki. Na sarki. Dama akan maganar ginin makaranta ne da kuma masallaci da za a yi. To saboda ƙoƙari da kike da shi na taimakawa addini, shi Da muka ce to bari mu zo mu same ki don mu ƙara miki bayani a kai.
To yanzu kamar naira nawa aka kiyasta za a gina masallaci da makarantar?
Daman abin da kiyasta zai ci shi ginin makarantar da masallacin naira 800,000 ne.
To ai ba wani abu. Ai ni na fi ƙarfin ba da gudunmuwa masallaci da makaranta. Ai sai dai in ɗau nauyin gina su. Zan rubuta cek na naira 800,000 domin a gina.
Haka ake so. Da saka alheri.
Ina yi wa kai ne.
Da saka da alheri. Dama irin wannan ake so. Kuma dama shi taimakon musulunci ya inda mutum yake shafa alheri gare shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata al-abdu, idan bawa ya riga mutu, qata amali an salasa, ana yanke mai hanzari a bisa abubuwan gaba ki da illa uku: da na gari wannan salih, ko kuma sadaqatul jariya, ko kuma amalin da ya yi shi. To kin ga ya zo sadaqatul jariya kenan. Kuma shi taimakon musulunci shine fa alheri ga duk musulmi din da yake, musamman masu hali ma. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ma yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a. Kin ga wannan duk ayoyi ne Allah subhanahu wa ta'ala da yake nuna cewa taimako da amfani. Kuma wannan shi iya kuma ke so daman kamar yadda su ma Kirista suke taimakawa ƴan uwansu, to a sami irin ku, wato masu kishin addinin musulunci da taimaka musulmi, da kowa ya zo ya buƙatar sa da gwamnati za ta taimake shi. Allah saka da alheri hajiya, Allah ya bar ya buƙata, Allah ya kuma ƙara buɗe, kuma abin da aka sa gaba Allah ya ba da sa'a.
Sai dai kuma a ƙarshe da Allah ina neman wata gudunmuwa daga ɓangaren ku. Ina da buri, na san zan tsaya takarar siyasar gwamnan jihar nan.
Alhamdulillah. Hajiya, wani ai abu ne mai sauƙi.
Ina roƙon addu'a da kuma goyon baya.
Ai wannan babu dama hajiya. Ai mu dama irin kuma ke so mu ga suna shiga cikin irin wannan. Yanda kika jajirce akan taimako irin wannan hajiya. Ai kar ki ji komai. Alhamdulillah. In dai mu ne muna nan addu'a ba dare ba rana. Insha Allah Allah zai ba da nasara.
To na gode.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Bari rubuta muku cek ɗin ka.
Alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi min wannan masifa.
Waye zai
Hajiya, duk irin wannan hidindimin da yake hajiya, ai kamar sai ga kamar abubuwan da nake sa sun yi a kin ƙyale ai.
Yaro, kar ka ji komai. Ai tun da ka haɗu da ni, in Allah ya da ƙarshen talauci ya ƙare. Kuma wannan ai kamar cikin cokali ne sai da ne maka. Kar ka ji komai, ka saki jikinka da ni kawai kai dai.
To ba da to ai gani ya hajiya, ga aiki, ga wannan, ga wannan abubuwan ka sa su miki ga gani zan ga kamar zaki iya gajiya da ni kenan.
Ba ai ni nace na gani ina so. Ba wani abu. Ni fata na ma idan har Allah ya sa muka yi aure da kai, to mun dinga yawo ƙasashen duniya ni da kai. Wannan sati muna wannan, wannan sati muna Amurka, wancan sati muna Dubai.
Ai ba ki shiga sai da kike ce. To ba damuwa. Yanzu ina za mu je ne hajiya?
A? Wani kaga na yi kwana? Ina so za mu je guest house ina ne. Saboda mun yi ta surutu da kai haka makogoro duk ya bushe. To muna buƙatar mu ɗan sha wani abu mai ɗan abu da zai ɗan.
A ni ai da muka shiga wannan kantin na sha ya isa, kuma akwai wanda na to da shi, bara mu baki sai ki sha kawai.
A'a, yaya za a yi ku a ce za mu sha abu a cikin mota? In kai za ka iya sha, ni ai saboda tuƙi ba zan iya sha ba. Ka yi haƙuri, za mu je mu ɗan huta ne, mu sha AC mai ɗan abin nan, ba matsala ai. Kar ka damu.
Hajiya, ga dai ba damuwa, mu je.
Aikin gate ba saboda Allah da Annabi. Sai ka ce cin goma kauniya a dinga abu ɗaya tun jiya. Gyaran gate ba wani abu ba.
Baby girl, to ya aka yi?
Kamanya, ina fa za ka tambaye ni me? Sai da na gaya maka ka rabu da matan nan, ka rabu da matan nan, ka ƙi rabuwa da ita. Ai gashi nan ta tsaya a takarar gwamna.
Menene dan ta tsaya takarar gwamna? Ai ina ganin cewa dan ta tsaya takarar gwamna ba wani abu da zai taɓa relationship tsakanina da ke ko?
Me kake cewa? Takarar gwamna fa ta tsaya. Idan ta tsaya, idan ta zama ta ci gwamna shikenan.
Eh, na ji da ta ci gwamna da ta ci gwamna ko shugaban kasa za ta je ta ci. Na san alaƙa ta da ke daban, alaƙa ta da ita daban. Ina bala'in sanki, ina sanki mana ko, and that's the end. Amma baby, come on. Kin san fa yau fa ba rana ba ce wanda zaki ce zaki kuka, rana ce da ya kamata ki rejoicing. Kuma in fact ba wai ya kamata a ce wai akwai wani abu da zai zo ya takura miki a cikin zuciya ba. A'a, rana ce yau wadda zaki annashuwa, ki walwala, ki duk irin abubuwan da ke gada ba. Ha? Jiddi ke wani ba kike kallo kamar wata dumbu. No standard yanzu. I have something for you. Wannan. Za ki iya gaya min cewa menene? Na ji mukulli ne, to mukullin ɗaki ne ko kuma mukullin wani abu? Mukullin mota ne, abun hawa ne, menene, ko kuma mukullin ban ɗaki? Gaya min.
Wa duk da dai ba ni da ita, makullin mota ce.
To, ƙwarai da gaske mukullin mota ne wannan. Kuma ina ganin it's just for you. Wannan shine birthday present ina. Gashi. That's for you. In je kuma in nuna miki inda mota take don taki ce a yau.
Dan Allah! Na ji kunya.
Wato, abin da ya sa na kira ka maka, wannan da zan yi yanzu. Zuwa zan yi ɗauki abokina mu tafi gidan su yarinyar nan da yaron nan yake nema da aure. A je a yi magana da su akan magana auren nan a yi ta ta kare.
Amma kana ji daɗi wallahi.
Wato, Marka, wani abu ne ya bani mamaki, ya bani ta'ajabi. Abin da ya sa na ce zan je a yi maganar nan ta kare, wai yaron nan Bilal, ashe ba aiki yake wa Hajiya ba, soyayya suke.
A'udhu billahi. Soyayya?
Soyayya, ke ma kya faɗa.
Eh, lallai ko biri ya kama da mutum malam. Haba, ni ina mamaki gari ya waye kowa ya fita ya tafi wurin aiki amma yaron nan sai ya shiga ɗaki ya kwanta. Na yi mamaki na ce to wannan wani irin aiki ne haka?
Ga tsohuwar uwata ta ɗaure masa gindi, ai ko ya shiga ɗaka ya bacci. To wallahi ba za mu yadda ba. Wannan tsohuwar mata ta kanan naɗe ta ɓata mana yaro. Shi ne dalili da ya sa yanzu a zuciyata na ga cewa in tafi in je a yi ta ta ƙare gidan su yarinyar nan a yi ma auren. Yaron nan idan sana'ar yake so, ai yanzu Allah ya rufa ma asiri, yana da kuɗin da zai kasuwanci ko ya buɗe wani shago na sana'a ko ma wace iri ce. Don me zai zo ya tare a gidan wannan tsohuwar matar, tsohuwar uwarsa? Ai ba zai yiwu ba.
Eh, gaskiya ne. Wallahi wannan yayi daidai.
Shi ne dalili kawai na wanke shawara yanzu mu tafi cewa a je a yi magana auren nan inda ƙwarya ta bi ƙwarya.
Haka ne wallahi.
Ta nemi daidai sa'anta, shi kuma ya nemi sa'anta.
Gaskiya in ta ba aka shi ko fashewa za ta yi.
Ƙwarai da gaske. Ai irin wannan abu ita abun kunya ne ma a gari yanzu a ce wai da wannan yaro ɗan cikinta take soyayya. Abun a yi da ita ne. Saboda haka ni zan wa kai na ki hankali. Yanzu in je in wata fuka hanci sai na dawo.
Kai ina, wallahi ba zai yi ba. Zan yi maganin mutum fa idan dai ba a kawo kuɗi na ba. Kai ka san ba ni da mutunci akan kuɗi. Ba ni da imani akan kuɗi.
Ba na da danya akan kuɗi.
Alaikum.
Alaikum. Sani na zuwa.
Yanzu wallahi, yanzu ai na sauka jirgin na sauka. Don jira a kan wahalar ke ne.
Na ji daɗi ba.
Ya ji a Turai wallahi lafiya ƙalau.
Da kyau.
Amma sai ni Najeriya zafi.
Akwai zafi.
A akwai zafi.
Ka manta ne ba?
Na karatu ai.
An yi hutu kenan.
Alhamdulillah an yi hutu yanzu.
To amma shi ne ka taho ba kai mun waya ka ce na aika ɗaya ba ka ɗauko ka ba.
A ba na ba na.
Kawai sai in ga
Wahala kila hajiya kawai da na
Na yi murna, na yi murna, na yi murna da wajen ka sake hutu.
Ya.
Je ka ka Ta canza ai dole ne.
Hajiya, Najeriya ta canza wallahi.
Wai turawa manya manya.
Wallahi.
Ya! To ni ma na tura nawa Turai mai boko don uban boko. Alhaji Umar, ina kuɗi na da na baka?
Eh, Hajiya na sa. Hajiya, wannan kuɗin ki suna Saudiya wajen Mr. Brown da kika ce ba shi. Na ba shi, Hajiya.
Akwai kuɗi a akawunt ɗinka yanzu?
Ba za a rasa ba. Ba za a rasa canji ba, Hajiya.
Za a samu kamar nawa akawunt ɗinka?
Hajiya da su ki haƙuri. Ki haƙuri, Hajiya da su.
Kamar nawa nake za a samu?
Za a samu kamar miliyan 8 zuwa 10.
Idan ka bani miliyan 10, asarar nawa kenan na yi?
Asarar miliyan 10 kenan, Hajiya.
Wa ce ka tashi? Ku tara mishi waje.
Ina ji. Baby girl. Wani Allah me ya faru ne? Bai kamata a ce irin za ki dinga mutum face ba. Menene da Allah tell me saki ranki mana.
Wai me yasa ne ba za ka mai da hankali ka rabu da wannan matan nasa? Kwata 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 ka ki mai da hankali ka rabu da wannan matan.
Baby girl. Kin saura abu? Wai me yasa da Allah muke da matsala a duk lokacin da muka zauna ne? Ba za mu taɓa kawo wani reasonable topic da za ya kamata a zauna a san abubuwan da za a shiga a bullo a fita ta can da wannan ba. Kullum magana ki ɗaya da su. Da Allah da annabi ba na so. Ki canja magana kin ji.
Ka san ita tafi tsaya mini a rai. Amma tana da zan taya ka da addu'a bi izin lahi ta'ala za ka ƙara.
Wallahi this is the reason da ke ga ina bala'in mutuwar kata'in masifar sanyi. Wato a duk lokacin da nake tare da ke sai in ji kamar irin allurar nan ta doki ko ta mahaukata ake mai wadda take sa mutum ya dinga tunziri yana tusu. Baby girl, ina bala'in son ki. Na
Ni ma shi yasa nake bala'in son ka.
da gaske?
I'm serious.
To yanzu gaya min kina sona.
Ya zan?
Da turanci mana.
Ya ma ake yi? And I love you too. And I love you three.
I love
I love you four.
you.
Soyayya bisa cancanta haka ne so zan yi daɗewa. Mai soyayya bisa cancanta haka ne haka ne 'yan mata.
Ni soyayya bisa cancanta haka ne so zai yi daɗewa. Ni soyayya bisa cancanta haka ne haka ne ƴan mata. Ni soyayya bisa cancanta haka ne so zai yi daɗewa. Ni soyayya bisa cancanta haka ne haka ne ƴan mata. Ni soyayya bisa cancanta haka ne so zai yi daɗewa. Ni soyayya bisa cancanta haka ne haka ne ƴan mata.
Na yi zaɓen ki a zuci san kina laminta. Hulɗa sun da cancanta ki so na kirkita. Ki fuskanta da fahimta ta haka ne so zai inganta.
Ni soyayya bisa cancanta haka ne so zai daɗewa. Ni soyayya bisa cancanta haka ne, haka ne ɗan mata. Zuciya na yi miki riko na so ne nazari. Kankana ta a cikin ta babu sauran sarari. Rike sirri ɗaya nazari ƙauna ta nuna bajinta. Mai kyan tsari mai annuri a guri na ka cancanta. Ni soyayya bisa cancanta haka ne so zai daɗewa. Ni soyayya bisa cancanta haka ne, haka ne ɗan mata.
Na riƙa ne a hakiya san ki ba sabawa. Dirko duk tsanani gare na ba sauyawa. Ko kyakkyawa ne ta kawo tafiyar sama ba ta ragewa. Ko ban ke maki nuna hawaye ne so na ki fahimta.
Ni soyayya bisa cancanta haka ne so zai daɗewa. Ni soyayya bisa cancanta haka ne, haka ne ɗan mata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya. Lafiya haka?
Ba ka cikin gida! Menene? Me ka ka cikin gida na?
Hajiya, ni mota ta ba mu kuma ga makaranta sun da mun a biya su kuɗi zuwa dole zo ka kuɗin makaranta ba kuma ki bani ta.
Sai aka ce ka shigo mu cikin gida ba tare da izini ba?
Ni da gidan yanzu kullum sai na sallama na shigo nan gidanmu ne fa.
Fita! Ba ka da fita!
Wannan
Ina wanka! Ina wanka! Kuta! Kuta! Kuta!
To Allah ya sauke hajiya. Allah ya sauke.
Kaga na zuwa, ina ji, ina kuma sauraro.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sauraro da so nan baya mana sallama. Ina magana da sarkin aljanu Ruman al'abiduna. Ina magana da Mikidari dan Asabar Kandi. Gasa me ya kawo ki yanzu?
Ma huwa ta amru allazi tajarabka alayki bil hadha al-yawma? Me kike so a wannan rana kika zo min ina ganawa da aljanu?
Da gafarta boka Ciroki, tuba nake yi, buƙata ce ta kano gurin.
Wata iri ke?
Wato abin da ke faruwa shine na tsaya takarar gwamnan wannan jiha da nake ciki. Ina son ka bani sa'a na ci. Magana ta biyu ita ce akwai wani yaro Bilal. Karancin shekaru. Ina mutuwar sansa. Ina so ka jawo min hankalinsa idan kai na ya aure ni, mu yi aure.
To ina zuwa. Baba lukun ramri! Ram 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 ramri! Faɗalaƙat! An gama da so. An gama. A gidan tara kike.
Godiya nake.
Gidan tara kike, ba abin da zai same ki. Maganar gwamna kar ma ki kamfen. Kar ki ba da kuɗin ki a iska. Kina jina?
Eh.
Ki wannan zuwa. Janjajin majado, janjajin majado. To shi kenan. Eh, za ta yi wankan har na gaya mata. Ke za ta yi ba komai. Furere ta ce ya sarkin ya furi sai take gaishe ki. Eh, madalla, to ga wannan.
Godiya nake yi. Yaya zan yi da shi?
Sai dai wajen yaron ne kuma biyan buƙata da kamar wuya. Sai kin je a cikin kamar dare ya kusa zuwa, ki je ki samu bakin kogi. Ba kowa wajen. Sai sararin subhana, sai sarautar Ubangiji. Kina ji na? In san samu ne, ki yi tumbur. Za ki iya?
Zan iya yin tumbur mana.
Ya inda ba mutane.
Ba matsala.
Ke, ki kalli yamma. A nan shaidanu suke sauka. Mulki kin yi kin gama, yaro kin same shi.
In dai bukatan nan tawa za ta biya. Ka fahimce ni? To idan ta kai a rayuwata har abada in dinga yawo tumbur zan yi.
Ambaliya a ruwa, wannan abin da na baki, ki goga, ki goga, ki goga a jikinki. Li'anna jannu ya kaduni ma shiratal arshuda, domin aljanu suna son kanshin wannan abu da na baki. Kin ga da ibritin min aljannu wallansi. Sai wani ɗalibi mai ido 11 har ta ke magani yake ɗan ƙashi raƙwa.
To yanzu dai bari in baka. Sai kuɗi. Kuɗi zan baka yanzu.
A'a, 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 ana karɓa ba. Kar ku yi min hayaniya. Ba sa so yau ba ranar karɓar kuɗi bace. Ana tun jiya kika zo ko ɗazun an jima ai ruwan kuɗi suke yi. Ke, wai, wai, wai. Kai, atilan, atilan, atilange, lange, lange, atilange, atilan, atilan, atilange. To shi kenan sai an jima. To bye bye da so. Ke, ke.
Yau zo zo, kai nake son gani, zo zo zo. Ina hajiya? Ina hajiya nake tambayar ka?
Kai, na ce ni za ka kalla da wannan korayen idan naka don tsabar tsaurin ido ka dinga tambaya ta ina hajiya.
Ya isa. Bari na gaya maka. Na san duk abin da yake faruwa tsakaninka da kai da hajiya, an mun bayani. Na san komai. To, listen to me. Bari na gaya maka. Wannan zaman banzan da yake a nan gidan sai dai a ba kuɗi. Ka kashe banza, ka ci banza, kai mai kai mai, to ya zo ƙarshe. Ni zan yi maganin ka. Kai ba ka isa ka ce da kamar kai da kai da hajiya za ku zo kuna soyayya, kai kana da idan kunyar mara ka kalla ya ta soyayya da kai ka ta aure kai ba
kai. Dakata.
Ina jin kai nake so.
Idan har kana tunanin cewar gidan nan da kake gidan hajiya kuma kake takamar kai ɗanta ne.
Yes.
To hajiyar uwa taka, na ce uwa taka, ita ce take zuwa ta durƙusa ta gaishe ni ko ta ba ba kai ba, ni na karɓar.
Lallai sai na gyara ma zama a gidan nan.
Wannan gaskiya ya faɗa.
Abin da ya faɗa hajiya.
Bilal, wannan yaron Ɗana ba ne, ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, daga ƙauye na je na tafi da shi. Ya yi kilin, na fito da shi tas ya shiga jama'a. Jami'a da isha a cikin birni, shi yasa sai yake fifi kala. To bari ka jin gaya maka. Wannan ya fi ka komai abu na sau dubu. To bari ka je, ka cika ciki ka tattaro na ya na a zo a koma ƙauye can inda na ɗauko ka. Komawa Ingila karatu har abada.
Saboda wannan hajiya ƙwarai, saboda wannan mutum da ya shi ba
Ka shige ɗaki a haɗe tsummo kara da kyarkice.
Kina kallon abin da ya mu hajiya, kina kallon abin da ya mu.
In kai wasa kuma ma wanka ne. Za a shige.
Maza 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 ka zo in ba kuɗin motar da tasha. Darling, darling, Allah huci zuciyarka darling, kai haƙuri yaro ne ai. Kaji, Allah
Kai da shi. Duk ba da kika ɗaure mai gindi ba. Shi ya isa ya kalle ni, ya ce ne zai wani abu. Shi ɗin banza shi ɗin wofi. Yana tafiya kamar kazan mayya. Kai ne na gafara zuci ki mishi.
In baki wasa ba na yi miki wanka da lemu yanzu yanzu.
Ya.
Ki turo min yanzu yaro ya kawo min 100,000 da abin da za a yi ci gaba da.
To,
Ni zan buɗe yaro ke buɗe.
a'a, bari in buɗe maka.
Wawa, kalli uwar ta kana.
Lalle, yaron nan ya jawo min bala'i. To ka fito, ka zo ka koma ba gidan ubanka ba ne nan, nan gidana ne. Fito, fito, fito ka fita.
Yaushe ma malam za a ce abu a sa ido shekaru 10 saboda Allah da Annabi da batan yaron nan a ce amma ana zaune ba abin da aka yi. Matan nan kawai kun kai kuna ta kallon ta ba abin da za ku yi, gaskiya kamata a yi wani abu.
Kin gama?
Na gama.
Kin biyo ni daga ɗaki, tun daga ɗaki kewa masifar nan. Ya zan miki ne wai? Matan nan kina son in yi rigima da ita a yau a ɗaure ni? Dan ganin da kike min ma muna ɗan zirga-zirga ina ɗan samun abin da za mu ci. Ki ga ba kya son gani na ma gaba ɗaya. Kina son in ce ita ta tabbatar da ɗan ma a ɗaure ni kenan a haɗa 'yan sanda? Ko yake zo miki? Don fa ƙarfin matan nan fa takarar gwamna kika ji fa ta za ta fito. Takarar gwamna. Idan mutum yau ko kamsila zai tsaya bai da kuɗi. Bai da kuɗi. Kin san ba zai tsaya balantana takarar gwamna. Amma ki ce wai ni in je in same ta in matsanta mata akan magana yaro ko akan magana kuɗi ko akan magana dan mijinta da yaro dan uwana, in ce mata ni bari in faɗa miki, idan abin da take alheri ne za ta gani a kware shanta, in abin da take sharri ne za ta gani a kware shanta, Allah ma ya ishe ta.
Haba malam. To menene da kai faɗa da mai arziki? Ai dai kai faɗa da mai arziki da gaskiya ka ba wani abu ba ne. Ita wace ce ita da ba za a faɗa da ita ba? Me take da shi?
To ni dai ban iya ba. Don baka da arziki, baka da arziki baka isa kai faɗa da mai arziki ba.
Kai dai kurin malam kana da rauni a zuciya, amma ba ka baya ma za a yi ma a
To yanzu abin da.
Salamu alaikum.
Ba ka shigo min gida.
Hajiya ba kika yi.
Ya shigo.
Lafiya lau.
Da ke tafi da kai yaro.
Hajiya, ni abokin Bilal ne. Kuma na zo in gaya miki ne akan cin amanar da ake so a yi miki. Hajiya, saura nan da sati ɗaya a ɗaura auren Bilal da Aisha.
Kai! Ƙarya kake! Ka gaya min gaskiya!
Hajiya, idan kina ganin ƙarya ne ki kira Bilal ɗin ki tambaye shi ki ji. Ba zan miki ƙarya ba Allah Hajiya.
Oh my God! Kai! Kai!
Kazaza, ka bai wannan yaro ta bo'insa.
Hajiya. An gama. Hajiya, na gode.
Kazaza, ina so duk inda Bilal yake.
Hajiya.
A jiya da kwamin shi a ka kamun shi nan. Ko ba na.
Hajiya, na gode.
Ƙarya ne! Ƙarya ne! Ƙarya ne!
Ta zo mu je, madan tana kira.
Dalla malam gafara can. Ba ka da hankali ne ko ba ka da sense of reasoning? Ka san waye ni? Za ka ɗauki wannan dattin kazanta ka ce za ka taɓa ni? To ba madam ba, in madam ce a gurin ka ni dasa ce a gurina. Ba kai saka ce wai za ka zare min ido ko ka zo ka ce wai za ka yi maka cizgura min dan tana kira na ba.
Ba wannan ba ne ne ke tafe da ni, na zo ne in tafi da kai kawai.
Na jiran ka, zan tafi. Ka taɓa ɗan lokaci. Ban gane ba.
Kafa mu kafar ka, ka shige mu tafi.
A je a gaya mata ina zuwa. Ko sai an tsaya ana cikin wannan iyali.
Ka shige mu je mai gida.
Tun da ni mai gidanka ne shi mutum.
Me na me ta an dinga bina na ce zan zo sai an takura mun ne, ne ce sai an takura mun ne ko ta ne muku ne. To ita kanta kai da kake tunanin cewa wai ka zo kai yaron mazan ko ni ba kafin ka da Aisha har da kai ko kuna nufin cewa kafin ku ne ko kuma za ka ko zai sa zo. An ce kana kira na zan ce mana ko me yasa kun da dinga
Allah ka je da Allah.
Idan ka sake agogo na ya fashe, wallahi idan ka sake ya tsage ba ka da kuɗin ko kuma mutum ɗin ta ka ba ta da kuɗin da za ta iya sayan wani.
Shige ne mu je ne umarni ko ka an samu da kawai.
Zan shiga. Eh, ko ne ko magana watan ce dasar ita wajen ɗin na ku dasan na ce watan ce dasar. Ni ɗin nan da sa da ba ta a kafa ya take ita ke so na ba ni ke son ta ba. Idan kuna kuma tunanin kuna mu dambe ta. Kai ne za ku ce da ni za ku yi wata magana ba kai mana ce da so. Ni ne zan abu ne mun ba abu ne mun ba ko. Sai ka mana gaban ka ba mana. Na da na da na da da ko da ko da ko da ko. Waje shi. Wani dan Allah ya da bai ne ga ni na shigo me dan kan da su an yi magana a cikin falo mana.
Bilal, yadda muka yi soyayya da kai ka tuna. Muka shaƙu da juna da ni da kai Bilal. Irin ƙarfin soyayya da ke tsakanin da kai Bilal. Amma a waye gari yau wani na samu labarin za ka auri wata ƴar iska wai ta Aisha.
Dakata. Dakata. Aisha ta fi ƙarfinki, ta fi ƙarfinki, ta fi ƙarfinki. Kada ki ƙara maganar Aisha nan ki ce za ki ce mata iska. Ta fi ƙarfin wannan ajin a wurinki wallahi. Kuma bara in gaya miki, ki iya jan zaranki idan kin ki wallahi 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 zan yaga ki a nan gurin.
Oh my baby. Dan Allah my sweetheart. Oh my dear. Oh my darling. Oh my sweetie. Bilal, ka tuna irin soyayya da muka yi da kai. Bilal, ni ma a yanzu na ɗau maka alƙawari. Duk abin da kake so a faɗin duniyar nan, Bilal, zan mallaka maka shi in har ka amince. Za ka aure ni, zama matarka Bilal. I love you Bilal.
Please. Hey!
Ki ɗauko min takardar da ta nuna cewar ni da ke mun yi yarjejeniyar cewar zan aure ki. In babu to bara in gaya miki cewar Aisha ita ce abokiyar zamana, kuma ita yake so kare rayuwata, ba wanda ita kuma ke ki ce wai kin isa ki ce za ki wani auren duk abin da za ki yi kin kashe auren ki mutu ba da ni ne ke magani. Wannan katin ki karanta abin da ke ciki.
Bilal, kana nufin yanzu har an bugo katin ɗaurin aurenka da Aisha? To shi kenan. Mu zuba da ni da kai. Wanda ya fasa baya ƙaunar Allah, ka je ka auri Aisha. Ni ina sanar maka cewa ba da ni ake irin wannan ba. Da kai da Aisha kun shiga uku a hannuna, kuma Aisha ƙarshen ta ya zo kenan.
Ki sani ki duk ki cewa yake da bodyguards wanda suke kiran ki cewa bodyguards ɗin ki ne. Idan har kin isa, ki kuma ki nuna mai kin isa, kada ki bari su bar ni in buge nan da numfashi. Ni zan nuna maka cewar kin shigo tsare tsare da ni ma kuma ki hana Aisha na zama matata ke abin da zaki iya sai an jima. Mama, kina nufin ke kika kashe mahaifina?